Na rantse da Allah, ina sake rantsuwa da Allah, ina sake rantsuwa da Allah. Makiya wannan addini na Musulunci daga cikin Yahudu da Nasara da mushrikai da sauransu sun yi ƙoƙarin su ga bayan addinin Musulunci a tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun Annabi ina nan duniyar sai da suka yunƙurin ganin bayan Musulunci. Sannan haka suka ci gaba da yunƙurin a zamanin kalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai, haka suka dinga yunƙuri har zuwa zamanin da muke ci a yau. Sun yi yunƙuri su ga bayan Musulunci da musulmi, ko dai ta hanyar ƙarfin tsiya, ko ta hanyar yaƙi, ko ta hanyar makirci, ko ta hanyar yaudara, ko ta hanyar fito da tsare-tsare wanda za su ruguza addinin Musulunci. Shi kuke gani a duniyar nan, dimokuraɗiyyar nan da wannan tsare-tsare da ƙungiyoyin nan, suwaye suwaye suwaye, da tallafe-tallafen nan, duk Rotary waye, Red Cross, duk waye, duk ƙoƙarin ruguza Musulunci ne. Wani lokaci kuma su yi ta hanyar yaƙi na tunani da hankulan mutane, a ɗauki hankalin mutane, a raba su da addini. Yan uwa musulmi, ba wai mun faɗi wannan haka da ka bane, a'a, gashi tarihi ya tabbatar mana da haka kamar yadda muka ji. Sannan fa ga shaida a gabanmu wacce ita ce mafi gaskiya, mafi tsanani, mafi gaskiya, mafi girma. Ku tsaya ku ji wannan shaida, ita ce shaida da Allah subhanahu wataala da kansa ya bayar a cikin Alƙur'ani. Kuma wakafa billahi shahida, Allah ya isa zama mai shaida. Wannan ƙoƙari nasu na makiya Musulunci da musulmi ba irin ba nau'in ɓangarorin kafirai ɗaya ba ne. Dukkan nau'ukan kafirai makiya addinin Musulunci, ko mushrikai marasa addini, ko Yahudawa, ko Kiristoci, ko sauran kafirai duka, ko munafikai duka suna da wannan, kowa ina da wannan tunani da wannan yunkurin. Saurari ku ji faɗin Allah subhanahu wata'ala akan mushrikai. Inna Allah subhanahu wata'ala ya ce: wasaddun an sabilillahi wa kufurun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahli minhu akbar inda Allah wal fitnatu akbar min al qatl. Sai Allah ya ce: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Ba za su gushe ba har abadin abada suna ta yaƙakku ta duk yadda za su iya, har sai sun ga sun raba ku da wannan addini inda sun samu dama. Wannan akan mushrikai marasa addini Allah yake ba mu wannan shaidar. Me kuma muke so dangane da iya masu riƙe da duniyar da Allah ya ba su a duniyar, suke riƙe da duniyar yau, su ne Yahudu da Nasara. Su kuma rukuji abin da Allah ya ce: walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Har abada Yahudu da Nasara, kai dai musulmi, ba za su taɓa yadda da kai ba har sai zuwa kai ka ba addinin suka zama Kirista ko ba Yahudi. A wata aya da Allah ya faɗa a kansu su Yahudu na Nasara: wadda kasirun min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin ahlul kitabun nan suke ta guru ina ma su mai.